له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدفاتها فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake juyo da kwanakinmu cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, watan Ramadan.
Na'am.
Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka gabatar a baya ya zama karɓaɓɓe gare shi.
Amin.
Abin da muka fara kuma muka tinkara na waɗannan ibadodi masu albarka, muna roƙon Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Muna roƙon Allah ya gafarta mana laifuffukanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan imani.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani.
Amin.
Yau 1 ga watan Ramadan.
Allahu Akbar. Na'am.
Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1437, wadda ya yi daidai da 6 ga watan 6 2016 miladiya. Karatunmu na baya mun kwana ne a ƙarshen Suratul Waqi'a. To yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratul Hadid.
Na'am.
Suratul Hadid sura ce madaniya. Idan aka ce sura madaniya ce, malamai suka ce galibi abin da suran take karantaswa bayanai ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayi su bauta mishi akan wannan tsari. Suratul Hadid ta yi magana akan abin da ya shafi tsarkakan Allah subhanahu wa ta'ala. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ta yi bayani akan abin da ya shafi infaki, taimako, kashe dukiya domin taimakon addinin Allah da kuma taimakawa bayan Allah. Suratul Hadid ta ja hankalin bayi game da kauce wa kasadar da rayuwar duniya take da shi.
Allahu Akbar.
Irin haɗurra da rayuwar duniya take da shi akan waɗanda suka yi imani da Allah. To Suratul Hadid ta ja hankalin masu imani su yi taka tsantsan game da rayuwar duniya. Suratul Hadid ta buga misalsalu na waɗanda suka gabata Da irin ayyukan da suka yi da kuma sakamako da ya ci musu. Suratul Hadid ta yi magana akan yadda mutane za su kasance a filin alkiyama, da yadda kowa zai taras da irin sakamakon aikin da ya aikata.
Allahu Akbar.
Muna roƙon Allah ya dacar da mu. Abinda za mu karanta, Allah ya ba mu ikon karanta daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abinda muka karanta. Allah ya mana muwafaka. To bismillah ar-rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Allah ya ce ya yi tasbihi ga Allah. Sabbaha lillahi, ya yi tasbihi ga Allah. Mene? Allah ya ce ma fi samawati wal ardi, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa. Allah ya ce sun yi tasbihi ga Allah. Wannan lafazin ya zo ne lafazi madi. Sabbaha lillahi, sun yi tasbihi ga Allah. Wani gu yusabbihu lillahi.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, nan kuma mudari'i. Allah ya ce abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tasbihi ga Allah. A wani gu sai yayi umurni, fasabbih bismi rabbikal azim.
فسبح باسم ربك العظيم.
Allah ya ce sai ya ce kayi tasbihi tare da tsarkake sunan Ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, idan aka ce tasbihi, abinda tasbihi yake nufi shine tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga kowace irin aibi da na ƙasa. Jama'a mun fahimta? At-tasbih masdari ne na sabbaha yusabbihu tasbihan. Idan aka ce subhanallahi, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah babu wata tawaya, babu wata naƙasa ta kowace fiska da take cimma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa sau da yawa a cikin Alƙur'ani idan ka ga lafazin tasbihi ya zo, to za ka samu Allah na kore wata naƙasa ce ko wata tawaya ko wata ƙazanta da kafirai ko mushrikai suka jingina mishi. Jama'a muna fahimta? To idan Allah ya zo kaɗe wannan ƙazantan, ya zo kore wannan tawayan, sai ya yi tasbihi domin tsarkake kansa daga abin da kafirai suka jingina mishi. Mun fahimta ko? Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladin. Allah ya ce Allah bai riƙi ɗa ba, ba shi da ɗa. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma tare da Allah babu wani abin bauta da ya cancanta a bauta mishi. Allah shi kadai ne ya cancanta a bauta mishi. ‘Yan uwa mun fahimta? Mattakhadha Allahu min waladin. Allah ya ce Allah bai riki ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma babu wani abin bauta da ya dace a bauta mishi tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya ce idan kuma da akwai wani abin bauta tare da Allah, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Allah ya ce ai da kowane abin bautan, da kowane Allah ya tafi da abin da ya halitta, domin wannan Allah ba zai yarda wancan Allah ya mishi mamaya akan bayansa ba. Allah ya ce ai da an yi awari.
Na'am.
Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Allah ya ce idan da akwai wani Allah tare da ni, in ji Allah. Allah ya ce da an yi awari, da wannan sai ya ware waɗanda ya halitta, wancan ma ya ware waɗanda ya halitta. Wala ala ba'duhum ala ba'din. Allah ya ce da kuma dole sai ɗayansu ya yi ƙoƙarin ya danna ɗaya. Ai cewa aka yi ba a sarakuna biyu a gari ɗaya ko? Allah ya ce inda mu biyu ne, Allah ya ce da an yi babakere.
Allahu Akbar.
Da dole Allah da ya halicci waɗancan sai ya musu tsawa ya kashe su, wannan Ma in yayi fushi sai yayi tsawa ma waɗancan, sai ya kashe su, har sai ɗaya ya gaji ya sallama wa ɗaya. Allah ya ce da haka da ai ganin yadda al'amura suke tafiya bai ɗaya, a yanayi ɗaya, a tsari ɗaya, wannan ya nuna Allah ai shi ɗaya ne. Idan Allah ya ce idan da akwai wani abin bauta koma bayan Allah tare da Allah, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah ya tafi da abin da ya halitta, wala ala ba'dhum ala ba'dhin, da kuma sashi ya ɗaukaka akan sashi. Allah sai ya ce subhanallahi amma yasifun. Allah ce tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke siffanta Allah da shi. Ai kun je da tasbihi ya shigo ko? Tun da an yi maganar jingina ɗa ma Allah, an yi maganar riƙan wani abin bauta tare da Allah, Allah sai ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah daga abin da mushrikai suke siffanta Allah da shi. Jama'a mun fahimta? A wani ku Allah ya ce wa ja'alu bainahum wa bainal jinnati nasaban.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Subhanallahi amma yasifun.
سبحان الله عما يصفون.
Allah ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban. Allah ya ce kafirai mushrikai sun sanya nasaba tsakanin aljanu da Allah, suka ce aljanu ‘ya'yan Allah ne. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaban. Allah ya ce mushrikai sun sanya alaka ta nasaba tsakanin Allah da aljanu. Allah sai ya ce wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Allah ya ce wallahi aljanun su kansu sun sani za a zo da su, a halarto da su, a titsiye su ranar alkiyama akan wannan magana. Allah sai ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah bisa abin da ake siffanta Allah da shi. Jama'a mun fahimta? Duk inda galibi lafazin tasbihi ya zo za ka samu tsarkake Allah ne, an jingina ma Allah wani abin da bai dace ba, wani ƙazanta, wani shirka ko kafirci, to Allah sai ya zo da tasbihi sai ya goge wannan abin da aka siffanta shi da shi mai muni. Yan uwana mun fahimta? Shi yasa malamin musulunci suka ce alkhairin Allah ya kai mana na Aisha matar manzon Allah alaihi salatu wassalam, lokacin da aka mata yarfel, aka mata kazafi game da zina, da Allah ya zo ya kore zinan, ya kore kazafin da aka mata, ita ma Allah sai ya ce subhanaka
سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah da kanshi ya ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, hadha buhtanun azim. Wannan magana da aka kirkira ma uwar mu'minai, Allah ya ce wannan kire ne babba, sharri ne mai girma, inji Allah subhanahu wata'ala. Ita ma nata da aka zo kore mata, Allah sai ya gabatar da tasbihi, sai kuma aka kore mana na Aisha. Wannan kuma ko kana so ko baka so haka abin yake. Ka san matsalar dan Shi'a shine sai ya gama kinna na Aisha sai ya samu sunan uwarsa Aisha. Duk kuma inda kaga Aisha a duniya ta kwara ce mana na Aisha.
Allahu Akbar. Na'am.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, sun yi tasbihi ga Allah dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasa. Babu wani abu ko menene wannan abun face wannan abin yana tasbihi ne ga Allah.
Allahu Akbar.
Alam tara anna Allah yusabbihu lahu.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka lura ba, baka yi dubi ba, annallaha lalle Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, dukkan abin da ke cikin sammai, halittun da ke cikin sammai suna tasbihi ne ga Allah, da abin halittun da ke cikin ƙasai suke bayan ƙasa suna tasbihi ne ga Allah. Wa tsairu saffat, Allah ce da tsuntsaye lokacin da suke baje fuka-fukansu a sararin samaniya, Allah ce su ma fa suna tasbihi ma Allah.
Allahu Akbar.
Kullum Kullu wahidin minhum qad alima salatahu wa tasbiha. Allah ya ce kuma kowane ɗaya daga cikin su Allah ya san yadda yake salatinsa, Allah ya san yadda yake tasbihinsa. Suna yi ko ba su yi? Anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Dukkan abin da ke cikin sammai, mala'ikun da ke sammai na tasbihi ga Allah. Dukkan bayi da ke bayan ƙasa suna tasbihi ga Allah. Kasan tasbihi ga Allah, kafirai sun ƙi su yi tasbihin da furucinsu, amma sifa da diri da Allah ya musu yana tasbihi ma Allah.
Allahu Akbar. Na'am.
Wa tayru safat, haka nan tsuntsaye, Allah ya ce su ma suna tasbihi ne ga Allah. Kullum qad alima salatahu wa tasbiha. Allah ya ce dukkan su Allah ya san salatin su, ya san tasbihin su. Wallahu alimun bima yaf'alun. Lalle Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Jama'a mun fahimta? A suratul Isra'i yake cewa
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai bakwai Allah ya ce duka suna tasbihi ga Allah. Wal ardu, kasai suna tasbihi ga Allah. Wa man fihinna, dukkan halittun da ke cikin sammai da kasai Allah ya ce suna tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in.
Na'am.
Allah ya ce babu wani abu ko menene illa yusabbihu bihamdihi, face abin yana tasbihi haɗe da gode ma Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce sai dai ku bayi ku ne ba ku iya gane tasbihinsu, in suna yi ba ku iya gane suna tasbihi.
Allahu Akbar.
Walakin la tafqahuna tasbihahum, suna yi ko ba su yi? Shi yasa malamai suka ce nan da Allah subhanahu wata'ala ya zo sai ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, sun yi tasbihi ga Allah abin da ke cikin sammai da kasai. Sai aka zo da lafazin ma wadda tana nuni ne kan ababen da ba su da hankali. Mun gane ko? Sai ka ce to me yasa ba a ce man fi samawati wal ardi ba aka ce ma? Malamai suka ce saboda ma din ma suna tasbihi, su ma ababen da ba su da hankalin suna tasbihi ne. Yanzu ayin da muka karanta a baya, alam tara annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, ba ga man din ta zo ba? To da masu hankalin da marasa hankalin duk suna tasbihi ma. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face abin yana tasbihi ga Allah haɗe da gode ma Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku da kuke tare da su, Allah ya ce ku ne ba ku san yaya suke tasbihin ba, yaya tasbihin su yake ba. Amma hularka tana tasbihi, tana tasbihi, takalminka yana tasbihi, yana tasbihi, fankar da take ɗakinka tana tasbihi, tana tasbihi.
Na'am.
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi haɗe da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yana da wahala, yana da wahala ka samu mutum da ya tsayu akan tasbihi kuma ka same shi da matsaloli irin na rudewa da kiɗimewa a rayuwa. Haka malamai suka ce. Tasbihi yana daga cikin abin da ke setin rayuwar mutum, yake sa nagarta a rayuwar mutum, tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin ibadodi, manya-manyan ibadodi masu nauyi a sikelin mutum ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi. Annabi ya ce kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Annabi ya ce akwai waɗansu kalmomi waɗanda suke da sauƙin faɗa akan harshe, suke da nauyi akan sikeli. Annabi ya ce kuma waɗannan kalmomi ababen so ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ce su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Kaga idan tuka mota kake ai zaka iya wannan tasbihi, idan tuka mashin kake zaka iya wannan tasbihi.
Ainu.
Allah a cikin Alqur'ani ya umurce mu da yawaita zikiri da yawaita tasbihi. Ya ayyuhal ladina amanu dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkurullaha dhikran kathira, ku dinga ambaton Allah ambato mai yawa. Allah sai ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila, sannan ku dinga tsarkake Allah kuna tasbihi safiya da maraice. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan tasbihi.
Amin.
Allah ya ce wa huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Buwayar Allah ta buwayi komai, shi yasa shi nashi buwayar ta gagari buwayar kuwa.
Allahu Akbar. Na'am.
Galaba ce, rinjaye ce da ta yi rinjaye akan kowane irin rinjaye. Baka jin ƙarfi da fawa irin na rayuwar duniya, sai a ce mutum shugaban ƙasa ne, a kwan a tashi wata ran sai ka je yana gudun hijira. Haka ne ko ba haka ba? Sai a ce gwamno gwamno ne, wata ran sai a wayi gari yana gudun hijira. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shi izzan san takaitacciyar izza ce, izzan san tana da wa'adi, izzan san tana karewa, amma buwayar Allah ba ta karewa. Buwayar Allah ba ta karewa. Wanda yake neman izza ya samu izza, to dole ya kulla alaka mai kyau tsakaninsa da Allah. Don me? Domin izzar ta Allah ce. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. To sai Allah ya ce
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Allah ya ce lahu mulku samawati wal ardi, na ga Allah taqdimu wa haqquhu ta'khir, na ga Allah shi kaɗansa mulkin samai da ƙasa. Dukkan sama da abun da ke cikin sama na Allah ne, dukkan ƙasa da abin da ke bayan ƙasa duka mallakar Allah ne. Malamai suka ce duk lokacin da ka ji Allah subhanahu wata'ala yana maimaita irin waɗannan ayoyi, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai nashi ne shi shi kaɗansa. To abin da ake so a isar maka shine duk abin da zaka nema a sama ko a ƙasa, ka nema a wajen Allah, saboda abin da ke sama da ƙasa duka mallakarsa ne. Ba wani da yake da mallakar wani abu a bayan ƙasa ya ce abin ba na Allah ba ne. Akwai abin? Mulkin samai na Allah ne, mulkin ƙasai na Allah ne. Babu wani abu da za ka gan shi a sama ko a ƙasa ko a tsakanin sama da ƙasa face wannan abin mallakar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. A suratu Saba'i da ya zo ƙalubalantan masu iyayen gida, masu ceto, waɗanda suke ganin akwai waɗansu da za su iya taɓuka musu wani abu koma bayan Allah. Allah sai ya ce qulidu allazina za'amtum min dunillahi.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah sai ya ce musu qulidu allazina za'amtum min dunillahi, ku kirayi duk waɗanda kuke riya za su iya ceton ku, za su iya ba ku kariya, za su iya wadatar da ku ta kowace fiska koma bayan Allah. Kafin su kira su, Allah sai ya ce musu la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce waɗannan iyayen gidajenku, ababen bautanku, Allah ya ce ba su da mallakar daidai da ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa, inji Allah. Jama'a kun ji? La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce dukkan abin da kuka riƙa koma bayan Allah, ababan da kuka rikan ba su da mallakar ƙwayar komayya, ƙwayar zarra a sammai, wani ya nuna wani abu a sama ya ce na wani, wala fil ardi. Allah ya ce haka a ƙasa, Allah ya ce babu. Sai kuma ya ce wa malahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah a kansa. Jama'a mun fahimta? Tunda Allah ya kore a sama ba su da mallaka, a ƙasa ba su da mallaka, ai da su iya cewa eh mun ji ba mu da mallaka, to amma dai ai muna da hannun jari a ciki, haka ne ko? Allah ya ce to ko hannun jarin babu.
Wa malahu minhum min zahir. Allah ya ce kuma duk cikinsu babu wani da Allah ke bukatan taimakonsa kafin a yi wani abu. Ina da duk ƙarya ta ƙare. Ka san idan da wani zai zo ya maka gori ya ce ai gwamnatinmu gaba ɗaya ba ka da komai, za ka ce ba ni da komai, ba ni da wata kujera da nake riƙe da ita.
Na'am.
Zai ce kuma gwamnatinmu ba ka da hannun jari a ciki, ba wani abu da sai kana so a yi a yi ko kar a yi, za ka ce eh. Amma ya isa ya ce ba kuri'arka a wajen kawo su? Zai yiwu? To Allah ya ce kai ko kuri'ar kan babu. Banda Allah akwai da zai maka haka? Babu. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce ba su da mallakar daidai da ƙwayar zarra a sammai ko a ƙasai. Sai ya ce wa malahum fihi ma min shirkin. Sannan ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah a kan shi a sammai ko a ƙasai. Sai ya ce wa malahu minhum min zahir. Kuma Allah ba shi da wani mataimaki a cikin su, komai an yi shi ne da ka ganshin nan haka aka yi shi ka gan shi. Jama'a mun fahimta? Sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai za mu zo mu karanta nan gaba. Allah ya halicce su ne a kwanaki 6.
Allahu Akbar.
Annabi Adam alaihi salatu wassalam shine halittan ƙarshe a cikin halittun Allah, domin shi an halicce shi ne ran Juma'a. Annabi ya ce da la'asariya lis duk abin da Allah ya halitta ya riga annabi Adam zuwa duniya. Kadangare da kaza da ka gani a duniya haka Annabi Adamu ya gansu. An yi shawara da shi kafin a yi su? Ba a yi shawara da kowa ba. Duk abin da ka gani ka gan shi ne kawai haka ka gan shi. Rana da wata yadda kaga suna kaiwa suna komowa, wannan ya bayyana wannan ya gushe, wannan ya bayyana wannan ya gushe, haka Annabi Adamu ma ya gansu suna kai kawansu. Jama'a mun fahimta? Ai shi yasa a suratul Ahqaf Allah sai ya dada takura su wajen su kawo dalili, sai ya ce aruni ma za khalaqu min al-ard.
أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ababan bautanku, ababan da kuka riƙe kuke ma Allah tarayya da su, iyayen gidanku. Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mini me suka halitta a bayan ƙasa. Ka je ka taba wata bishiya ka ce wannan bishiyan wane ne yayi ta? Allah ya ce nuna mini akwai ta. Ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da wani abu da suka yi tarayya da Allah a sammai? Allah ya ce babu. Idan akwai, Allah ya ce ku zo da dalili mai ƙarfi da zai tabbatar da haka. An zo da dalili? Babu. Al'amarin duka a hannun Allah yake. Shi yasa babu ilimi mafi daɗi a duniya wallahi kamar tauhidi. Idan mutum ya samu tauhidi, ya san wane ne mahaliccinsa, ya san yaya Allah ke gudanar da al'amuransa, ya fahimci al'ayatul kauniya da al'ayatul shar'iyya, wallahi ba za a mishi barazana da komai ba.
Ainu.
Saboda dukkan al'amuran daga Allah subhanahu wa ta'ala su. Shi yake da mallakan komai, kuma shi yake gudanar da komai, kuma shi yake zartas da komai.
Allahu Akbar.
Idan ya zo zartas da wani abu, ba wadda ya isa ya ce Allah ba za a zartas da wannan abin ba. Idan kuma ya ce ba zai zartas ba, babu wani wadda ya isa ya ce Allah sai ka zartas da wannan abu. Akwai shi? Babu. To kuma shi yake zartas maka da naka. To makiyinka zai je ya bi wata gefe ne ya ce a maka abin da bai so? Ba zai yiwu ba. Nan gani nan bari. Haka ne. Lahu mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kaɗansa mulkin sammai da ƙasai. Kuma sai ya ce yuhyi wa yumit, Allah shi ke rayaswa, Allah shi ke kashe. Kun ga an ya mallaki kayansa. Yuhyi wa yumit, Allah shi ke rayaswa, Allah shi ke kashewa. Idan za a karɓi rai, ai mala'iku yake turowa su karɓi ran ko?
Na'am.
Idan bai turo mala'ikun ba, mota sai ta yi tambul 30 kuma baka mutu ba, saboda masu cire ran ba su zo su ba.
Allahu Akbar.
Idan kuma sun zo ko baka shiga mota ba sai ka mutu. Yuhyi wa yumit, shi ke kashewa, shi ke rayaswa. Kuma kai idan ka kalli yadda rayuwar mu take gudana, kai ka san ai rayuwa da mutuwa a hannun Allah yake.
Ainu.
Haka ne ko ba haka ba?
Allahu Akbar.
Eh, ka ji ana kururuta wani malami a abu Gobe da nisa? A ƙarya ne wallahi, ba wani gobe da nisa. Ba wani gobe da nisa. Ba wani gobe da nisa. Shi ma gobe da nisan yana nan da makiyansa sun addabe shi, kuma ya rasa yadda zai yi da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, yana nan. Shi ma akwai wadda suke bugawa da su. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Akwai wani wadda zai tofe ka a ce shikenan ka faɗi ka mutu? A wallahi ƙarya ne. Ai da suna tofewa, ai da yanzu duk ba mana. Eh, to haka ne. Duk abin malam, duk al'amarin na Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah kuma shine mai iko akan komai da komai. Babu wani abu da Allah ba shi da iko akai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana da iko akan komai, yana da iko akan kowa. Saboda haka abin da ya zartas, wannan abin shine zartacce. Abinda Allah bai zartar da shi ba, wanda ya isa ya zartar da shi. Sai Allah ya ce,
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce huwal awwalu, Allah shine na farko, babu abin da ya gabaci Allah. Wal akhiru, Allah shine na ƙarshe, ba wadda zai ga bayan Allah. Waz zahiru, Allah shine maɗaukaki, babu abin da zai ɗaukaka sama da ɗaukakar Allah. Wal batinu, Allah shine mai cikakken ilimi akan komai da kowa, babu wani wadda zai iya sha makance tsakanin Allah da wani al'amari. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah mai ilimi ne akan komai da komai. Banda Allah akwai da zai siffanta da waɗannan sifofi? Yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi lokacin da zai kwanta. Hadisi ne al-Imam Muslim ya fidda shi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai kwanta, yakan yi jinjina ne da yabo da washi wa Allah.
Allahu akbar.
Yakan ce Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Rabbana wa rabba kulli shay'in faliqal habbi wan nawa munazzil at-taurati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in, a'udhu bika min sharri kulli shay'in.
Na'am.
Anta akhidhun bi nasiyatihi. Sai ya ce Allahumma antal awwalu, Allah kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, Allah kai ba abin da ya gabace ka.
Allahu akbar.
Wa antal akhiru, Allah kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, ba abin da zai ga bayan ka Allah. Wa anta zahir, Allah kai ne maɗaukaki, falaysa fawqaka shay'un, ba wani da zai ɗaukaka sama da ɗaukakar ka Allah. Wa antal batin, Allah kai ne masani mafi kusanci da bayi, falaisa dunaka shay'un, ba wani abun da zai iya sha makance ka da bayinka Allah. Akwai da ya cancanci wannan kirarin bayan Allah? Huwal awwal wal akhir wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai da komai. Sai Allah ya ce
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai da kasai. Jama'a kun ga dai farkon suratul Hadid yadda take bayyanar da kadaitakar Allah, yadda Allah ya kadaita da komai, yadda Allah ya cancanta a bauta mishi shi kadai ba abokin tarayya. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine ya halicci sammai da kasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Halittar sammai da kasai da abin da ke tsakanin sammai da kasai duka Allah ya halicce su ne a cikin kwanaki 6. Ba kuma wai don Allah ba zai iya halittar su a kyaftawar ido ba, ya halicce su ne bisa hikima irin tashi Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai da yawa suke cewa Dukkan ababen da Allah ke samarwa yake kuma bayyanar mabayi a irin wannan tsari da yake sa mishi wa'adi ƙayyadadde, Allah na tarbiyyar bayi ne akan su dinga gudanar da al'amuransu a sannu-sannu. Jama'a mun fahimta? Ba Allah ba zai saukar da Alƙur'ani a rana ɗaya ba ne, ba zai iya ba ne, ko ba zai iya ba ne? Zai iya. Zai iya yau ya saukar da ruwa amfani ya fito kuma a girbe yau. Zai iya ko ba zai iya ba? To amma a saukar da ruwa, a zo a yi shuka, a sake ruwa, a sake ruwa, a reni daminar har zuwa wata 2 ko 3 a cire amfanin. Tsari ne da Allah yake ɗora bayansa akan su dinga bi fa a hankali a hankali a rayuwar duniya. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai fi sittati ayyami, a cikin kwanaki 6. Allah sai ya ce wa ma masana min lughub. Allah ya ce ba fa gajiya ce ta shafe mu ba mu yi halitta a ranar Asabar ba. Kasan Yahudawa cewa suka yi Allah ya gaji ne sai ya yi hutu ranar Asabar. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kasan dama wadda bai san Allah ba, wadda bai san kimar Allah ba, ai ba zai kimanta Allah ba.
Ainu.
Wannan yasa suke faɗin miyagun maganganu game da mahaliccinsu. Don mene? Saboda ba su san kimar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya ce to ba gajiya ba ce, hikima ce irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Summa stawa alal arshi, sannan sai ya daidaita akan al'arshinsa. Allah ya daidaita akan al'arshi. Ar-Rahmanu alal arshis
الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Wannan suna nan wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya tabbatar da ya daidaita akan al'arshinsa. Allah yana ina?
Sama.
Allah yana sama.
Na'am.
Allah yana sama. Duk inda ka ji wai Allah na ko ina, to wannan rudewa ne da kidimewa.
Ainu.
Allah na ko ina, wannan rudewa ne, gwaranci ne. Ɗabi'a fitira da aka halicci mutum a kai ba za ta karɓi wannan karatun ba, sai dai a tilasta ma kai, amma ba wai rai za ta gamsu da abin ba. Kamar yadda Allah ne ya faɗa game da Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Lokacin da Annabi Musa ya je ya yi wa'azi, ya kawo dalilai akan manzancinsa da Allah ya aiko shi, Fir'auna ya ƙi fir. Allah ya ce amma fa zuciyarsa ta karɓa.
Allahu Akbar.
Ana tilasta mata ne dole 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 dolenta kawai sai ta yi fada da Annabi Musa. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce wajahadu biha, sun yi ja'in ja da ayoyi da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da su. Allah sai ya ce wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce amma zukatansu sun samu yaƙini, sun gamsu aikan daga Allah ne. Me ya hana su karɓa? Allah ya ce zalunci da girman kai. Ai kun san ana tilasta ma kai irin wannan faɗan ko?
Mm.
Kun san akwai wanda ya taba zuwa ya mana martani ya ce wai mu maƙiyan annabi ne. Kai ka kalli fuskokinmu aka ce maka mu maƙiyan annabi ne, ai dai ka faɗa kawai, amma wallahi zuciyarka ba za ta yadda ba.
Ainu. Ainu. Allahu Akbar.
A ce mu maƙiyan annabi ne, wallahi kai ma zuciyarka ba za ta yadda ba, sai dai kawai saboda ka more sai ka more abinka. Maƙiyan annabi. To.
To haka ne. To akan tilasta ma kai wani abun da ba haka take so ba. To in ka ji mutum na cewa Allah na ko ina, wallahi ya tilasta ma kansa ne, amma ran wallahi ba haka ita ma take ji ba. Babu wani wadda yake da kubutacciyar fitira, lafiyayyen hankali, face hankalinsa na nusar da shi cewa Allah na sama ne. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan mun zo addu'a ba haka muke ba? Ka taba ganin wanda ya haka zai yi addu'a? Saboda ba zai yiwu ba. Amma tun da za ka roƙe shi ne in yana ko ina, ai haka ya abunka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka dubi yara ne ƙanana, yara ƙanana, sai ka ji wannan ya ce da na ɗaga shi sai da na nuna ma Allah na buga mishi. Yaro ne kankani, amma wai da ya ɗaga shi sai da ya nuna ma Allah, shi yaron ya san Allah na ina? Yana sama.
Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Yana sama saboda ya san Allah na sama. Ya ce sai da na nuna ma Allah.
Allah ya saka.
In ba ku manta ba, an taɓa wani mara lafiya da ya taɓa ɗan zama a Yankari waɗansu shekaru can a baya. Idan ka bashi naira sai ya karɓa, naira 2 sai ya karɓa, in ka bashi 10 ko 20 sai ya ce ba zai karɓa ba, na yankan kai ne. Da yawan ku ai ba ku manta shi. In ka bashi naira 5, in ka bashi 10 ko 20 ce oh wannan za a yanke mun kai ne. To idan kana so ka latsa shi sai ka ce mishi wai kai a ina kake kwana? Sai ce cabbi a can can wajen Allah nake kwana. Mahaukaci ne amma ya san can can, wai saboda ya ɓoye maka inda yake kwana kar ka sani, saboda kar ka je ka yanke kanshi. A ina kake kwana? Sai ya ce can wajen Allah, a can can sama. Wannan bayan lafiya ma ya san inda Allah yake, kai kuma akwai matsala.
Allah ji kan magabata.
Allah yana sama. Allah yana sama. Allah yana sama. Malam fitira fa illa fiyayya ce. Fitira illa fiyayya ce. Ta san Allah na sama. Ta san Allah na sama. Ka duba duk shekantakar Fir'auna, amma ya yadda Allah na sama. Eh, ya yadda Allah na sama. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine ya halicci sammai da kasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal arshi, sannan sai ya daidaita akan al'arshinsa, daidaita irin wadda ta dace da shi, domin shi Allah laisa kamislihi shay'un. Babu wani abu da yayi kama da Allah, babu wani yanayi da yanayin yayi kama da yanayi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da yayi kama da Allah, ba wani abin da zai ce yayi kamanceceniya da Allah. Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Jama'a mun fahimta? Daidaita ce wadda ta dace da shi Allah subhanahu wata'ala. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san abin da ke shiga cikin ƙasa. Akwai wanda yake da wannan ilimin bayan Allah? Ma yaliju fil ardi, abin da ke shiga cikin ƙasa. Yanzu ba damina ta shigo ba, duk abin da aka bisne a duniya da sunan shuka, Allah ya san iya irin adadin iri da aka bisne a ƙasa. Abin da aka bisne na shinkafa ya san adadinsa, abin da aka bisne na gero ya san adadinsa, abin da aka bisne na dawa ya san adadinsa, abin da aka bisne na masara ya san adadinsa, abin da aka bisne wadda ku ba kwa noma shi ma Allah ya san adadinsa. Ya alamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san abin da ke shiga ƙasa, gawarwaki da aka bisne a cikin ƙasa Allah ya san iya adadinsu. Ya alamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san abin da ke shigewa cikin ƙasa. Ruwan sama idan an yi lita nawa ya shiga cikin ƙasa Allah ya sani.
Allahu akbar. Na'am.
Kun ji kirari da yabo ma Allah. Ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, sannan Allah ya san abin da ke fita daga cikin ƙasa, ma'adinai da ake tonewa Allah ya san da me da me aka cire. Fetur ganga nawa aka cire a duniya duka Allah ya sani. Ya alamu ma yaliju fil ardi, abin da ke fita daga cikin ƙasa na tsirrai, na ma'adinai, na dukkan abin da ke fita Allah ya san da shi. Wa ma yanzilu minas sama'i, Duk abin da ke sauka daga sama Allah ya san da shi. Ruwan sama ne, Allah ya san da shi. Mala'iku da suke saukowa ne, Allah ya san da su. Wahayi da ake saukarwa ne, Allah ya san da shi. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Hakanan duk abin da ke haurawa sama Allah ya san da shi. Rayukan mu'minai ba ana haurawa da su sama ba? Allah ya san iya adadin waɗanda aka haura da su. Wa ma ya'ruju fiha, mala'iku da za su haura, Allah ya san iya adadin waɗanda suka haura. Ya alamu ma ya arju fiha, Allah ya san iya adadin abin da ke haurawa sama na ayyukan bayi. Duk aikin da muka aikata ba ana haurawa da shi ba? To babu abin da zai sauko daga sama ko abin da ya shiga ƙasa ko abin da ya fita daga cikin ƙasa face Allah shine masani game da wannan al'amari. Akwai wadda ya isa ya tara sani da Allah ne? Babu. Shi yasa hutun bawa ya sallama wa Allah. Hutun bawa ya sallama wa Allah. Idan bawa na so ya huta, ya miƙa wuya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah na tare da ku a duk inda kuke. Kun san wannan gaban tana daga cikin gaɓoɓin da 'yan bidi'a ke amfani da ita wajen cewa Allah na ko ina ko? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah na tare da ku a duk inda kuke. To idan an ce Allah na tare da ku a duk inda kuke, shine Allah na tare da ku da zatinsa a duk inda kuke? Babu wani yare, kowane yare ne, face in ka fahimci haka a yaren, to wallahi kai gwaranci, ba abin da yaren ke nufi ba. Jama'a mun fahimta? Ai yanzu akan yi magana, yanzu baka ganin irin 'yan siyasan nan suna zaune a nan sai ka ji wani na tamu muna tare da wani. Jama'a mun fahimta? Wata ilma jihar su ba ɗaya ba. Wannan sai ya nuna cewa wancan na tare da wannan da zatin su. Ai mun fahimta ɗan uwa. Tarayya, ana yin tarayya ta fiskoki da yawa. Ka ce kana tare da wani, wani ma ba ƙasar ku ɗaya ba zai yi magana sai ka ce ina tare da shi. Wannan haka ne ko ba haka? Haka ne. To sai suka ce a'a, wa huwa ma'akum, Allah na tare da ku a duk inda kuke da zatinsa. Kai, tsarki ya tabbata ga hankali ba zai karɓi wannan.
Mm. Allahu Akbar.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tafiya da sahabbansa lokacin za su tafi Tabuka. Hadisin Jabir dan Abdullahi, al-Imam Muslim ya fidda hadisi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce masahabbansa, inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul udhur, wa fi riwaya habasahumul marad. Annabi ya ce inna bil madinati la rijalan. Annabi ya ce musu a can garin Madina akwai waɗansu mazaje, akwai waɗansu mutane. Shi kuma da sahabbai suna hanyar Tabuka ne. Kun fahimta? Sai ya ce inna bil madinati la rijalan, a can Madina akwai waɗansu mutane, masirtum masiran, babu wata tafiya da kuka yi duk yadda tafiyan take, wala qata'tum wadiyan, ba wani kwari ko kwazazzabo da kuka ƙetare, illa kanu ma'akum, face suna tare da ku. Annabi sai ya ce habasahumul maradu, rashin lafiya ne ya tsare su a Madina. Ba suna tare da su da tunaninsu ba, ba suna tare da su akan manufarsu ba. Annabi ya ce to suna tare da ku. To kaga wayancan suna Madina, waɗannan suna hanyar Tabuka, amma Annabi ya ce illa kanu ma'akum, face suna tare da ku, saboda manufar da ta fito wadda waɗannan shine a zuciyar waɗancan. Kun gane ko ba gane ba? Mun gane.
Na'am.
Mun gane. Ma'iyya ce, malamai suka ce ma'iyya ce amma. Idan ka ji Allah na cewa wa inna Allah la ma'al muhsinin, inna Allah ma'as sabirin, inna Allah ma'ana, innani ma'akuma, suka ce wannan ma'iyya ce kasa. Wannan tana nuna Allah na tare da ku da taimakonsa, da tallafinsa, da agajinsa. Irin wannan kuma da yake cewa wa huwa ma'akum, yana tare da ku, suka ce ma'iyya ce amma, ma'ana yana ganin ku, yana kallon yadda al'amuran ku ke gudana, yana sane da ku. Jama'a mun fahimta? Ai gashi nan a suratul Mujadala Allah ya ce alam tara
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka lura ba, baka yi dubi ba cewa anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ya san abin da ke cikin samai da kasai. Kun ga ai da ilimi ma aka fara ko? Sai ya ce ma yakunu min najwa thalathatin, babu wata ganawa da za ta kasance da mutum uku illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na hudunsu. Wala khamsatin, ba wata ganawa da za ta kasance da mutum biyar illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shidansu. Wala adna min zalika, ganawar ba za ta kasa haka ba, au akthar ko tafi haka, illa huwa ma'ahum, face Allah na tare da su aina ma kanu, duk inda suke. Kun ji ayar? To yanzu idan ana mitin mutum uku, Allah ma sai ya zo ya zauna a gun shine na huɗu? Haka ayan take nufi? Idan su biyar ne suna ganawa, Allah ma sai ya zo da zatinsa wajen shine na shida. Haka ayan take nufi? Idan da za ka fassara ma wadda ka fassara wa hankalinsa illa lafiyayye ne, bai bukatan ƙarin bayani, ya san me ake nufi. Jama'a mun fahimta? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum, face na tare da su aina ma kanu, duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyama, sannan ya ba su labari game da abin da suka aikata ranar alkiyama. Ina kun ji? Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah masani ne game da komai da komai. Duk kun ji maganar ilimi ne, ta faro da ilimi, ta kare da ilimi. Abin da ke tsakiyar ilimi ne ko ba ilimi ba? Ilimi ne. Mun fahimta ko? Saboda haka Allah ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah na tare da ku a duk inda kuka kasance, yana tare da ku. Ai mun san tarayyar ko? Mun san tarayyar. Kuma wadda ke ganin kimar Allah ke tsarkake Allah. Kai yanzu ka duba abin da tunaninka zai baka a ce Allah na tare da kai a duk inda kake kuma da zatinsa, fassarar ai ba zai karɓu ba.
Ainu.
To wai idan sun zo raddi sai su ce to ai kai ne kwatami a gunka, ai kwatami, ai gidan giya kai ne, ai ɗakin karuwa a gunka ne, ai ɗakin karuwa, ai a wajen Allah to ai abin ba haka yake ba. Yanzu agwagwa cikin kwatami ba tana shiga ba? Ka ji wani barkatan magana. Wai to ita agwagwa tun da kwatami nan ne wajen hutunta, kaga yanzu ai kai ne kake ganin kwatami wajen kazanta ne. Saboda haka in an ce Allah na tare da kai da zatinsa a ko'ina har wuraren da ba su dace ba, sai su ce to ai kai a wajenka ne. To ai kai abin da baka fahimta ba, ita agwagwa za ka kwatanta ta da Allah ne?
La.
Ita agwagwa tsarkakakkiya ce? Shi kuma Allah ba?
Allahu Akbar.
To kuma ma idan ka zo kwatance kai sai ka kwatanta Allah da misalin agwagwa.
Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Haka ne. Allah ya sa mu dace. Amin. Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah game da abin da kuke aikatawa mai gani ne. Ƙara mana aya ɗaya a
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Lahu mulku samawati wal ardi, na ga Allah mulkin sammai da ƙasai. Kun ga an sake maimaita wannan aya. Lahu mulku samawati wal ardi, na ga Allah mulkin sammai da ƙasai.
Allahu Akbar.
Duk abin da ke cikin sammai mallaka ce ta Allah, duk abin da ke bayan ƙasa mallaka ne na Allah. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma ga Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu. Duk abin da muka gama toyawa a rayuwar duniya kuma za a tattara shi a mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Za a mai da shi zuwa ga Allah.
Mm.
Za a mai da shi zuwa ga Allah.
Za a mai da shi zuwa ga Allah. Ka kai ka komo, ka je ka dawo, an yi wannan kwarabniyar, an faɗi an tashi, to kuma za a koma a je a yi a ba da sakamakon wannan faɗi tashi.
Allahu akbar.
Za a je a ba da sakamakon wannan faɗi tashi.
Na'am.
Wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu. Allah ya samu dace.
Amin.
To jama'a, sai mu kwana, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya ƙara mana.
To idan mutum ya samu larura wadda ba zai sa ya iya azumi ba, wadda nasi ya zo da shi kai tsaye, shine abin da ya shafi tsufa ko? Domin shi tsufa ai ba a warkewa. To ana ciyarwa ne. Ciyarwan kuma zai iya ya ciyar a farkon azumi, zai iya ciyar a ƙarshen azumi, zai iya ciyar kowace rana, domin shi an yi ittifaki ai ba warkewa ne ba. To amma wanda misalin rashin lafiya ne, shi ba za a ce ya ciyar ba sai ran da bai yi azumin ba. Mun gane? Sai ya ciyar, domin akwai yiwuwar gobe ko jibi ya wani. Kun gane magana? Mutum ne ba shi da lafiya. Rashin lafiyar likitoci sun tabbatar da cewa sai ya sha azumi. To idan to shi ma zai iya ciyarwa yau, zai iya ciyarwa gobe, zai iya ciyarwa jibi, zai iya haɗawa ya ciyar, tunda an yi ittifaki ba zai yi azumi ba. Amma wanda suke da larura, wadda laruran yana iya gushewa, to su gobe ma idan ba su yi azumi ba sai su ciyar da wannan ranar da ba su yi azumi ba. Ai mun fahimta ko? Insha Allah.